To sai ce amma qira'atul qur'ani inda ziyaratiha, amma kaga a rinka karatun qur'ani in an zo ziyartar makabarta, fa mimma la asla lahu fi sunnah. To abu ne wanda baya da asali da tushe a sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar ka zo makabarta, maimakon kai wa mutumin addu'a, kawai sai ka zo kai ta alhakum, kai ta alam na shara, kai ta falaki da nasi, to ba kai komai ba, bid'a kawai. In ka zo ka karanta alhakumut takazu hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla, kamar kana ga musu ne sun gane kuran su kenan. Alhakumut takathur, tara duniya da kyalekyalin ya sha muku kai, hatta zurtumul maqabir, sai kuka mutu ku shiga kabari, kuka ziyarci kabari, kalla sawfa ta'lamuna, za ku gane kuran. Kaga in ka san me wannan surar take nufi, ba za ka yi da a karanta ma mahaifin kai ta ba. An fahimci wannan? Ko mutum ya zo ya ce a karanta iza zulzilati, to ban san ba so yake a girgije kaburburan mutane su yi to koya. Mutum ya ce alam na shara, ko a ce falaki da nasi, ko a ce idza jaa nasrullahi ga walidan walidan. Wannan duk ba shi aka ce kai ba, iyawa ce da saka kai abin da ba saka ba. Shi dai annabi bai taba zuwa makabarta ba ya ce wa mutane falaki da nasi, ko ya ce kowa ya ka alam na shara. Annabi bai taba wannan ba, kuma bai taba ce masa habbai su karanta Qur'ani in su zo makabarta ba, kuma su ma ba su taba yi ba. Amma annabi ya gaya mana yadda ake addu'a a shiga, sannan kuma ya gayi ya yi addu'o'i sahabbai sun yi wanda ta roƙon gafara ce da addu'a. Bal al ahadithu al mazkuratu fil mas'alati as-sabiqa, malai ce kai hadisan da ma suka gabata a mas'alar da ta gabata, tush'iru, su waɗannan hadisan suke jiyar da mu cewa bi adami mashru'iyyatiha, cewa ba a shar'anta karatun Qur'ani a makabarta ba. Idh law kanat mashru'atan, saboda inda karanta Qur'ani a makabarta, ha, inda abu ne wanda aka shar'anta shi, la fa'alaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah yayi wannan, wa 'allamaha ashabahu, da kuma ya koya masa sahabbai yin haka. An fahimci wannan? To kun ga wannan daga cikin hanyoyin da ake gane bid'a da abin da ba bid'a. Shin abin nan da ake yi ko aka so a yi, yaya annabi ya yi shi sallallahu alaihi wasallam? Sai kai yadda annabi, sai ka huta. Wani zai iya cewa ban iya addu'a da larabci, sai mu ce kai da yaranka. Allah ya shi kanshi, Allah ya gafarta mai, Allah ya bashi aljanna, Allah ya yirwanta mai kabari, da irin waɗannan addu'o'i. Ai duk musulmi yana yin wannan. To amma za ga an zo za a binne mutum, sai ga wani mutum ya ɗauki dutse ya koma gehe, sai ya karance ya sun tsaf, sai ya ce a sa mai ta kusan kanshi. To wa ya saka kai wannan hadisin cewa iqra'u ala mautakum suratu yasin, ku karanta ma mautakum suratu yasin? Hadisi ne wanda bai inganta ba. Kuma ko ya inganta, miye mautakum ana? Shi wanda ya zo zai mutu, yana dab da mutuwa din. An fahimci wannan? Ba wai ya mutu zo ka ɗauki dutse sai ka karanta yasin sai a zungura mai cikin kabari. Duk wannan baya da asali, baya da asali. A daina wahalar da mutane da abun da Allah bai ce a yi ba ko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in ka fahimci sunna to zaka huta, ba wanda zai wahalar da kai. Mutum an zo makabarta ya ce ma i kaza, ce ina dalili? Allah ya ce ai ko annabi. A wallahi yana da kyau, to riƙe kyawun ka, inda dai Allah bai san ba za ka wahalar da mu.